Ku gaya wa 'yan uwanku samari su guji yin saurin fushi, kar a irin ta Babawo da Hassana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Babawo dai ɗan gaye ne, yana cikin tafiya sai ya karo da Hassana. Karan su ke da wuya, ya miƙa mata ƙoƙon baransa na soyayya, sai Hassana ta karɓa. Hassana ta karɓi soyayyar Babawo, suna yin soyayya rimi-rimi. Babawo ya samu karɓuwa a wajen Hassana. Hassana koyaushe labarin Babawo take, tana ba wa 'yar uwarta Usaina. Kwatsam wata ran Babawo sai ya je ba abokansa labari, ya yi wata budurwa Hassana kuma tana matuƙar ƙaunarsa, kuma yana da kyau su raka shi wajenta domin yana so ya aure ta. Babawo ya yi wanka da abokinsa Nafi'u da Hamza, sai suka tafi raka shi. Babawo ya ɗauko Vesparsa sai gidansa Hassana. Ƙarfe 8:30 sai ta yi musu a ƙofar gidan su Hassana na dare. Suna zuwa, Hassana an aike ta wata unguwa mai nisa, sai Usaina ta fito. To Usainar kuma kamar su ɗaya kamar an tsaga kara. Usaina ta karɓi Babawo a matsayin Hassana. Babawo ya fara gabatar da abokansa ɗaya bayan ɗaya. Wannan alaƙar mu da shi mai ƙarfi ce, shi ma wannan haka, tare muka tashi tun muna yara. Aka ci gaba da zance, Usaina bata nuna masa cewa ba ita ce Hassana ba. Ana ta zuba, kwatsam sai saurayin Usaina ya zo. Saurayin Usaina yana zuwa sai Usaina ta ce wasu Babawo, dan Allah minti ɗaya. Sai ta bar su a tsaye, kowa na kallon kowa. Kawai Usaina sai ta tafiyarta, ta je ta suna zance da saurayinta har da dariya. A'a, kafin ka ce kwabo, Babawo zuciyarsa ta je 80% domin jininsa ya kusa hawa, ya ƙullu, ya cika fuska sosai, an fara fushi. Abokansa ya je ya gama zuga kansa cewar shi fa da Hassana babu rabuwa, kuma shi kaɗai take so a nan duniya. Wannan ce ta sa abokan nasa wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, kamar irin cewa Babawo bai dace ba. Babawo ya cika, ya cika, ya cika. Can daga minti ɗaya Usaina da ta yi minti 10 ta bar sa tsaye. Abokan Babawo sai ɗaya ya fara cewa mata fa haka suke, sai dai haƙuri. Shi ko Babawo daga 80% sai ya je shi 90%. Shi ma ɗayan ya ce ai mata haka suke, sai dai fa kayi haƙuri. Domin ita soyayya dama in ka fara ta zaka samu abokan tayawa, to sai dai kawai ka iya allanka. Babawo bai ce komai ba, ya gurum yana jin su. Suka ci gaba da irin ɗan bashi haƙurin nan, ashe shi kuma ƙara masa wuta suke. Kafin ka ce kwabo, Babawo ya kai 100% na haushi. Ana nan Usaina da ta gama nanayenta da saurayinta, aka nuna kuma soyayya sosai ake. Ba alamar wai saƙo ya kawo ba, shi ma tasa ce ta kawo shi. Da ta gama da saurayinta ya ce dan Allah ga baƙi can sun zo, sai ta gaya saurayin nata a matsayin samarin yayarta ne. Shi kuma ya tafi yana murna. Dawowar ta ke da wuya ta ce ku yi haƙuri fa na tsaye da ku ko? Babawo buɗar bakinsa cikin fushi sai Babawo ya ce dama ke ba 'yar arziki ba ce? Ana cewa Babawo ya haƙuri, shi ko Babawo ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Babawo lokacin ya kunci bakinsa, duk abin da ya zo faɗa yake. Ita ko Usaina ta gum tana kallon shi, ko kaɗan bata tanka masa ba. Ya gama faɗar duk abin da zai faɗa, kwatsam sai ga Hassana nan ta zo. Yana juyawa sai ya ga Hassana. Yana ganin Hassana sai kuma ya fara kalle-kalle, ya ce a'a.
Ai sai ki ce mun ba ke bace, 'yan biyu ce. Ita kuma Usaina bata ce komai ba. Hassana tana zuwa, a ina wunin ku, ina gajiya, barkanku da zuwa, ku yi haƙuri an aike ni. Kwatsam sai Usaina ta ce, ke ashe mara haƙuri kika nemo? Ce to wannan ko kin aure shi ba za ku zauna lafiya ba, domin ba shi da haƙuri, ba ki ji irin zagi na da ya dinga yi ba, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Usaina kuma sai ta carab, Hassana kai sai ta carab ta yi amfani da maganar ƙanwarta. Za ta ɗau shawarar ƙanwarta akan cewa ya zama dole a raba alaƙar soyayya da Babawo da Hassana. To inda aka gyara zancen shine sai abokin Babawo ya carab ya karɓi zancen. Ya fara wanke Babawo, yana faɗa yana faɗa, ba don Allah ya sa abokin Babawo ya iya tsara mace ba. To daga ranar soyayyar Babawo da Hassana ta ƙare. A ganin ku menene mafita kuma menene solution akan irin wannan gyara? Muna buƙatar amsar ku. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Part 2 yana nan zuwa. Mun gode.